Idan dai a rayuwar duniya ne, to ba wani lokaci da za a ce mutum ya samu kansa a rayuwa mafi muni kamar a ce yana rayuwar jahiliya. Idan an ce rayuwar jahiliya, in ka ga dama ka fassara shi da rayuwar dabbanci, rayuwar da ba ta da tsari, rayuwar da ba ta da ƙa'idodi, rayuwar da ba ta da sanin ya kamata, rayuwar da ba ta da manufa inda za a dosa. Face waɗansu al'amurra wadda ba abin da zai kai al'ummar da take rayuwar jahiliya in ba mahalakanta ba. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa ya cancanci mu gode mishi saboda yadda ya kawo musulunci ya cire mu a jahiliya. Allah ya cancanci yabo da godiya na cire wannan al'ummar daga wancan mummunan ƙangi na jahiliya da musulunci ya same su a kan shi. Allah ya yi umarni ya ce kuma to mu riƙe musulunci da kyau. Kar mutum ya yadda bayan wannan ni'ima da falala ya sake komawa ruwa. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haƙiƙa Allah yayi baiwa wa mu'minai. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin, Allah ya ce Allah yayi baiwa wa musulmai, ya musu gata, ya taimake su. Idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim, ta yadda ya tada wani manzo daga cikin su, yatlu alaihim ayatihi, wannan manzon yazo yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga dotti da dauda na jahiliya, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana karantas da su alqur'ani da sunna. Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce sun kasance kafin zuwan manzon, kafin zuwan musuluncin, suna cikin bata mai zurfi mabayyaniya. Allah ya ce Allah ya muku baiwa, Allah ya muku gata, Allah ya muku rufin asiri. Gashi ya tada manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo da ayoyin Allah, yana karanta muku, yana tsarkake ku, yana gyara muku aƙidarku, yana gyara muku rayuwarku. Allah ya ce kun kasance a cikin rayuwa mafi munin bata da taɓarɓarewa. Allah ya ce kafin zuwan musulunci. A suratu Ali Imran Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa la tamutunna ittaqullaha haqqa tuqatih.
Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah iyakar jin tsoron Allah, ma'ana ku kure manejin ku wajen jin tsoron Allah. Sai ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, Kar ku sake ku mutu, rayukanku su bar jikinku, illa wa antum muslimuna, face kuna musulmai wadda suka mika wuya wa Allah. Allah ya ce bayan ka samu musulunci, Allah ce karfa kuma ka bari ka mutu ba musulmi ba. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce kar ku yadda ku mutu bayan ni'imar musulunci da Allah ya muku, face kuna musulmai wadda suka mika wuya wa Allah, suka mika wuya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah dukan ku, ku riƙe alqur'ani da kyau, ku riƙe sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kyau, wa la tafarraqu. Allah ya ce kar ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Allah ya ce ku tuna. Idan kana so ka gane kimar abu, to ka tuna lokacin da baka da abu. In kana so ka gane kimar ni'ima da Allah ya maka, to ka tuna lokacin da ka rasa abu. Yau an ce ka mallaki gidanka, ka tuna struggling da kai a gidan haya lokacin da baka da gida. Hakan sai isa ka yi godiya ma Allah. Wadhkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su a kanku, idh kuntum a'da'an, lokacin da kuke rayuwa dukkanku a matsayin abokan gaban juna. Wani dangin da wannan dangin sahabbai ne yau, amma a jiya tsawon shekara da shekaru sai dai wannan gidan su yaƙi wannan gidan, wancan gidan su yaƙi wancan gidan, wayannan su kai hari ma wannan ƙabilan, waccar ƙabilan su kai farmaki ma wannan ƙabilan. Amma yau ruwa kofi ɗaya in aka ba mu wannan bayi iya sha sai ya ba mu wancan. Idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. A cikin wannan matsananciyar gaba da take tsakaninku, Allah sai ya haɗa tsakanin zukatanku ƙarƙashin inuwar musulunci. Fa asbahtum bi ni'matihi ikwana. Allah ya ce kuka wayi gari cikin ni'imar Allah, yau gashi kun zama ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da fa kun isa gabar fadawa wuta, kun isa gabar saura ta rubta da ku, ku fada cikin wuta. Fa anqadhakum minha, Allah ya tsamar da ku. Kun yi tafiya, kun isa ga wuta, kun je bakin gabar wuta, saura ku rubta, fa anqadhakum minha, Allah sai ya tsamar da ku daga wuta. Allah ce ku tuna haka. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah ce Allah na muku bayanin ayoyinsa ne daki daki don ku shirya. To rayuwar da aka yi a jahiliya da nassin Alqur'ani ya ce rayuwa ce da an isa gabar wuta, Allah ya ciro mutane daga kai. An isa gabar wuta za a rubta, Allah ya ce Allah sai ya tsamar da ku. Duk wanda ya samu kansa ƙarƙashin inuwar musulunci, daga wancan gaba aka tsamo shi. Karka yadda ka kuma koma inda aka ciro ka. Karka yadda ka koma inda aka ciro ka. Duk wanda ya samu kansa a cikin musulunci yana mai imani, ceto ce daga Allah subhanahu wata'ala. Ceto ne daga Allah subhanahu wata'ala. Ya isa gabar wuta zai rubta, Allah ya ce sai na tsamo shi. To wannan gaban karka yadda ka koma. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-Imam al-Bukhari da Muslim duka sun fidda hadisin. Annabi ya ce thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Annabi ya ce akwai waɗansu halaye guda uku, waɗansu sifofi guda uku, duk wanda ya samu kansa da waɗannan ɗabi'u ko halaye, wajada bihinna ai bisababihinna, zai samu sanadiyar waɗannan halaye ko sifofi guda uku halawatal iman, zai ɗanɗani ɗanɗanon imani, in ji Annabi. Duk wanda ya samu kansa tattare da waɗannan sifofi guda uku, Annabi ya ce zai ɗanɗana zaƙin imani, zai ji ɗanɗanon imani. Na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma.
Idan Allah da manzon Allah su ne mafiya soyuwa a gunsa sama da wasunsu, duk wani wadda za ka so shi ya zam son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine a gaba. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Na biyu annabi ya ce kuma duk wadda zai so shi ya so shi don Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri, sannan ya dinga kyamar komawa cikin kafirci, kama yakrahu an yuqdhafa fil nar, kamar yadda yake kin a jefa shi a wuta. Yadda baka so a ɗauke ka a jefa ka a wuta, annabi ya ce ka dinga kyamar komawa kafirci bayan Allah ya maka rufin asiri da sutura da musulunci. Bayan Allah ya kawo wannan musulunci, ka guji komawa ruwa. Bayan ana jahiliya musulunci ya zo, to ka guji kuma ka sake ciruwa, ka sake komawa kan halaye da yanayi irin na jahiliya. Annabi ya ce kamar yadda kake kin a ɗauke ka a jefa ka a wuta, domin komawa rayuwar jahiliya komawa wuta ne. Don Allah a ƙur'ani ya ce kun isa kan gaba na rubtawa wuta, Allah ya ce ku. To idan ka sake watsi da musulunci, ka kalli halaye da ɗabi'u irin na jahiliya, ka sake komawa, to kamar fa ka koma kan wancan gaban ne, ka ce abin da Allah ya makan kai baka ga amfaninsa ba. Duk rayuwa in ba ta musulunci ba ce rayuwar wahala ce. Duk rayuwa in ba ta musulunci ba ce rayuwar wahala ce. Duk inda Allah ya zo buga misalin irin gata da ya mana na musulunci da jin daɗi da hutu irin na musulunci, yakan kwatanta shi ne da wani abu na azaba wadda ba musuluncin ba. Wa ma yastawil a'ma wal basir.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Allah ya ce wa ma yastawil a'ma wal basir. Allah ya ce ai ba za su daidaita ba da makaho da mai gani. Musulunci komi idonka a buɗe ki, komi idonka a buɗe ki. Musulunci komi idonka a buɗe ki. Har yadda za a yanke farce akwai karatunsa a musulunci. Komi a musulunci idonka a buɗe ki. Allah ce wa ma yastawil a'ma wal basir, da makaho da mai gani. Allah ce ba za su daidaita ba. Rayuwar jahiliya a makance aka yi ta. Wadda ya sake komawa cikin rayuwar jahiliya ya sake komawa ne cikin makanta bayan Allah ya buɗe mishi idonsa. Aw man kana maitan fa ahyaynahu
أومن ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce aw man kana maitan, yanzu wanda yake mace gawa ya mutu ya mutu, fa ahyaynahu muka rayar da shi da musulunci. Idan mutum bayi ƙarƙashin inuwar musulunci ba shi da bambanci da gawa. Matsalar mu shine mu muna iya gane rayayye ne in ya iya karya hula ko ya iya tuka mota, kuma ba shi ba ne rayuwa. Manufa, ina ya fito, ina zai je, me yayi a baya, me yake so yayi, ina ne alƙiblarsa. Aw man kana maitan, Allah ya ce yanzu wanda yake matacce ya mutu, fa ahyaynahu muka rayas da shi, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, muka sanya mishi wani haske shine musulunci, yamshi bihi fin nasi, zai dinga tafiya da wannan hasken a cikin mutane. In ya zo inda kwatami yake zai tsallake. Kaman masaluhu fi zulumati laysa bikarijin minha. Allah ya ce yayi rayuwa yayi daidai da wanda yake rayuwa a cikin dufai, ba zai fita a cikin dufan ba.
Allah ya ce wadda yake rayuwa a haske yayi daidai da wadda yake rayuwa a cikin dufai? Rayuwa a cikin dufai shine rayuwa na kafirci, rayuwa ta jahiliya, rayuwar da ba addini a cikinta.